Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Mata Biyu, kashi na 25. Don da Aisha kwance suna fuskantar juna, Limat kwance kan gadonta a gefe. Don ya ce, "Ɗazun na ji kina ba ma Hasina kyautar ‘'yata ba tare da izini na ba." Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Gani na yi da ni da Anta Hasina duk ɗaya muke a wurinka. Don na mallaka mata Limat ba komai ba ne. To ni komai ne a wurina kuma ban amince ba." Aisha ta maraice fuska, "Please ka amince, kaga sai ka ƙara wani bebin ko?" Don ya murmushi, "Kina so in baki wani bebin ne?" Aisha ta limshe ido, "Eh mana, ina son wannan karan ka bani yan biyu." "To buɗe na saka miki yan biyun, kuma ki bada himma don ba ƙaramin aiki za mu yi ba." Aisha ta yi dariya tana faɗin, "Ƙila ma na fi ka ƙoƙari," gami da yaye bargon da ke lulluɓe jikinta, babu komai a jikinta. "Wow," ya furta. Babu style ɗin da ba su yi ba domin sun jiyar da junansu daɗi, sun nuna wa junansu soyayya ƙwarai da gaske. Ta ɓangaren Hasina kuwa ko rintsawa ta kasa yi. Sai kuka da nadama, rabon da ta yi alwala ta yi sallah ta manta tun kafin zuwanta Dubai. Amma yau Hasina ta yi alwala ta yi sallah ta nemi gafarar Ubangijinta sosai. Ami kuwa da ta koma gida ta sanar da Abba kai shi ma ya yi mamakin Hasina sosai kuma ya yi da na sanin aura wa ɗansa ita, amma ƙaddara ta riga fata. Fido ta yi amfani da magani yadda Malam Sudan ya umarce ta. Da tsakar dare ta tashi ta yi wanka da garin magani sannan ta koma bacci. Da sassafe ta tashi ta yi turare. Ko breakfast ba ta yi ba ta fara tunanin haɗuwa da Don. Faɗi take a zuciyarta, "Na san yanzu haka Don ya rikice a kaina kuma bai da wani burin da ya wuce haɗuwa da ni. Ko dai na je gidansa ne? Kamar kwanaki Hasina ta bani adres ɗinta, bari dai kawai na kira Bilkisu ta raka na zuwa gidan na ga yadda zai saki matayensa a gabana sannan ya aure ni." Ɗaukar wayar da ta yi ta shiga latse-latse sannan ta kara a kunne, "Hello Bilkisu." Fido tsaye tana waya da Bilkisu, "Yanzu so nake mu haɗu da ke mu je can gidan." Bilkisu ta ce, "Malam Sudan ya bani wani laya akan na je na birne a gidan, ki bari na fara zuwa sai ke ki biyo bayana." Fido ta ce, "Kina ganin babu matsala? Haba, ba ki yarda da ni ba ne?" "Na yarda da ke Bilkisu 100%." "Da kyau Fido, to sai mun haɗu a can ɗin ko?" Ke dai bari kawai, ina kallon yadda Don zai wulaƙanta Hasina da Aisha sannan ya nuna min soyayya kamar zai kashe ni. Kar ki damu, wannan kamar an yi an gama ne. Fido ta katse wayar ta shiga bedroom ta canza kaya, ta ci kwalliya sosai sannan ta fesa turaruka sama da 10. Tsayawa ta tana kallon kanta a madubi, ita karan kanta ta san ta sha kyau. Ɗaukar makullin motar da ta yi da wayoyinta sannan ta fita. Ma'aikatan gidan na ta ayyukansu, ko wani ma'aikacin gida da aikin da yake yi. Lokaci guda suka rikice suka fara toshe hancinsu. David ya ce, "Jesus, me yake wari haka?" Security ya ce, "Wannan wari zai iya yin kisa." Chris ya ce, "Ko dai mushe ne?" David ya ce, "Idan ma mushe ne sai dai na mutum, don na dabba ba zai yi wannan warin ba duk ruɓewarsa." Fido ta fito, tsabar rikicewa ba su iya gaida ita ba. Jin warin suka yi ya tsananta. Watsa musu harara ta yi. "Ba ku iya gaisuwa ba ne kun tsare ni da ido?" Security ya ce, "Hajiya, ba kya jin warin da muke ji?" Ɓata rai ta yi, "Ni ba na jin komai. Ko kuka san warin da kuke ji." Ta galla musu harara ta wuce inda motar ta yake ta buɗe ta shiga ta ficewarta. Hasina ta tashi da matsanancin ciwon ƙirji, da ƙyar ta fito falon ta daidai Aisha ta shigo. Aisha ta ƙaraso da sauri ta riƙe ta ganin yadda take tafiya da ƙyar. "Anti, lafiya kuwa?" "Wallahi Aisha, ƙirjina na yi min zafi kamar zai fashe." Aisha ta rikice, "To anti, mu je asibiti ko?" Hasina ta girgiza kai alamar a'a, bar ni kawai Aisha, ina ji a jikina ba zan kai labari ba, kawai mu je na ga Limat ɗina. Aisha ta tsinci kanta cikin zubar da ƙwalla. "Sannu anti." Aisha ta taimaka mata suka wuce ɓangaren ta. Don zaune a falo riƙe da Limat, ganin Hasina ya sa ya kawar da kansa cikin ɓacin rai. Hasina ta ƙarasa wurinsa, da ƙyar ta zauna gefensa. Tuni hawaye ya fara yi mata zarya. Da fatan ka tashi lafiya mijina, ka yafe min kuma ka gafarce ni. Na san na yi maka laifi amma ba na so na tafi kana fushi da ni." Ya juyo ya tsare ta da ido, "Ki tafi ina?" Sai ta fashe da kuka ta riƙe ƙirjinta tana tari a hankali. Aisha ta zauna gefenta ta riƙe. "Sannu anti."
Sai yanzu Don ya ji tausayin Hasina ya kama shi. Ba na son kina magana za ki tafi, kawai ki rungumi ƙaddarar ki, ko me kika ga ya faru da ke muƙaddari ne daga Ubangijinmu, kawai ki yawaita hailala da istighfari, babu abin da ya gagari Ubangiji. Cikin muryar kuka Hasina ta miƙa masa hannu alamar ya bata Limat. Kallon fuskar ta yi sosai, ya tabbatar har ga Allah ta tuba. Ya miƙa mata Limat ta amshe ta, kallon Limat take yi kamar ta cinye ta. Limat dariya ta shiga mata gami da wasa. Cikin farin ciki Hasina ta rungume Limat tana kuka. Allah ya albarkace ki Halimatu Sadiya, ki gafarce ni. Aisha ta ce, anti ni fa ina ganin mu wuce asibitin nan kawai. Hankalinsu ya koma kan ƙararrawar gidan da ke ƙara alamun an yi baƙo ko kuma ma'aikatan gida za su shigo. Don da kansa ya tashi ya je ya buɗe. Bilkisu ce tsaye tana kallon sa. Don ya ce, daga ina? Na zo wurin mutanen gidan nan ne. Ya ƙara kallon ta sama da ƙasa, wurin waye daga ciki? Wurin mutanen gidan har da kai ma. Ya ce, ina sauraron ki, faɗi abin da ya kawo ki. Ba zan yi magana ba sai a gaban Hasina. Shiru ya yi na wani lokaci sai kuma ya ba ta hanya alamun ta shiga ciki. Ta shiga ya mata jagora zuwa wurin su Aisha. Hasina na ganin ta ta ɓata rai. Bilkisu, me ya kawo ki gidanmu? Bilkisu ta kalli Don sannan ta kalli Aisha ta shiga magana, ko da ban taɓa ganin ki ba, na san ke ce kishiyar Hasina, sannu da ƙoƙari kin tsallake siraɗi da baya Allah ya haɗa ki da kishiya azzaluma, babu Allah a zuciyar. Don ya katse ta, ke dakatawa ce ce ke da zaki shigo cikin gidana kina ɓatanci ga matata. Hasina ta dukar da kanta ƙasa, wasu hawaye na ƙara fitowa daga idanunta, ciwon ƙirjinta na ƙara tsananta. Bilkisu ta ce, ba ɓata ta nake yi ba, gaskiya nake faɗa. Kallon junansu suka shiga yi, numfashinsu na son ɗaukewa, tsabar wani wari da ya baibaye ko ina, duk suka toshe hancinsu. Fido ce ta shigo a gigice ta iso wurin Bilkisu. Bilkisu, me ya faru ne? Ko ina na bi sai a ce ina wari. Don ya kalli Fido sannan ya ce, dama ke ce kike wannan warin haka? Fido ta yi shiru rai sai raba ido take yi cikin tsoro. Bilkisu, ki taimaka min mu koma wurin malamin nan, an samu matsala. Bilkisu ta fashe da dariya tana kallon Fido. Bariki kenan, to ai ƙarshen ki kenan, haka rayuwarki zai ƙare kina wari. Na faɗa miki wani abu da baki sani ba. Malam Sudan bai baki maganin mallakar Don ba, maganin nisan taki daga Don ya baki. Wannan warin da kike yi ba don Don ba, hatta mazan duniyar nan babu wanda zai zo inda kike. Fido ta ce, Bilkisu, dama ke ce kika min haka? Wani laifi ne miki da zaki min irin wannan aikin? Bilkisu ta ce, ke ma ke me Hasina ta yi miki zaki sa ni na manna mata cutar HIV? Me Aisha ta yi miki da kike son fitar da ita daga gidan mijinta? Ke azzaluma ce. Aisha kasa jurewa ta yi, ɗaukar Limar ta yi ta bar falon da ita gudun kada ta ɗauki cuta tsabar warin da ke fita. Hasina ta kalli Fido. Fido, na gode da kika gwada min karatun duniya, kin sa na fahimci duniya, ba dan ke ba da har yanzu ina cikin duhu. Fido kan Bilkisu ta yi ta ja ta da dambe. Ganin haka ya sa Don ya kira folis. Ba da daɗewa ba sai ga folisawa sun ƙaraso, da ƙyar suka iya jure tafiya da Fido tsabar warin da ke fita daga jikinta. Wani ɗan sanda ma sai da ya amai. Ko da aka iso da su police station hankalinsu tashi a tarihi ba su taɓa jin wari irin wannan ba. Wani ɗaki aka keɓe wa Fido aka kulle ta ita kaɗai a ciki, sai ihu take yi tana kuka tana sambatu. Bilkisu, sai na kashe ki, ke ma Hasina sai na kashe ki, har da kai ma Don, duk sai na kashe ku. Sai ta fashe da dariya, da alamu dai hauka ya fara kama Fido. Don ya shigo ɗaki ya samu Aisha na bawa Limat nono, ya je ya zauna gefenta yana faɗin, da fatan dai lafiyar ta kalau, don wannan warin zai iya kashe mutum. Aisha ta ce, lafiyar ta lau, kin tabbata? Eh, na tabbata. Aisha ta mayar da nononta ta miƙe, bari na je wurin Anta Hasina. Don ya miƙe, to mu je, ina ga jikin nata ma sai mun je asibiti. Ni ma haka nake gani, cewar Aisha. Fita suka yi ɓangaren Hasina suka wuce suka shiga bedroom ɗinta suka same ta kwance kan sallaya, sanye take da hijabi tana riƙe da carbi. A hankali take furta astaghfirullah wa atubu ilaika. Don ya kaɗa kai cike da tausayinta. Aisha ta duka kusa da ita. Aisha, Hasina, Anta Hasina, sannu, ki tashi mu je asibiti. Hasina muryar ta na rawa, ba zan je asibiti ba, a kira min mahaifina da mahaifiyata. Don ya ɓata rai, Hasina me kike faɗa haka, ba na so.
Cicciɓo ta yayi kamar jaririya, yayi mamakin yadda jikinta yayi zafi, sai rawar ɗari take yi. Rufe idanunta tayi, hawaye na fita. "Ka taimaka ka kira min iyayena." Don ya ce, "Hasina, babu abin da zai faru, za ki samu lafiya." Ya kalli Aisha, "Je ki ɗauko min makullin mota na." Aisha ta ce, "To," sannan ta fita da sauri, shi ko ya fita da Hasina. Yana isowa harabar gidan jini ya fara fita ta hancin Hasina da bakinta. Don ya rikice gaba ɗaya, a take fara furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aisha ta ƙaraso da mukullin mota, suka shiga mota suka wuce. Suna isa asibiti aka shiga da Hasina emergency. Tuni Don ya kira iyayen Hasina. Sannan ya kira Ammi da Abba ya sanar musu. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya ƙaraso asibiti. Likita ne ya fito ya same su, suka tunkaro sa suna tambayar jikin Hasina. "Jikinta alhamdulillahi, za ku iya shiga ku ganta." Mahaifin Hasina Alhaji Aminu da mahaifiyarta hankalinsu ya tashi matuƙa ganin halin da Hasina take ciki, da kuma suka ƙara samun labarin an raba ta da mahaifarta, suka ƙara shiga wani sabon tashin hankali. Alhaji Aminu ya alƙawarin ba zai bar Fido ba. Hasina kwance ba ta motsi, hawaye kawai ke fita daga idanunta. Mahaifiyarta zaune gefenta tana shafa kanta tana kuka. Aisha riƙe da Limat ita ma kuka take, hatta Ammi ta yi matuƙar tausayawa Hasina. Don zuwa yayi ɗayan gefen ya tsaya, Hasina ta juya ƙwayar idonta kan Don. Ta lumshe idanunta, sai wasu sabbin hawaye suka shiga fitowa. Kama hannunta yana ɗan murzawa a hankali, sai yanzu Hasina ta buɗe baki, da ƙyar ta shiga yin magana bakinta na rawa. "Mijina, ina son ka har bayan rayuwata, ina fatan yin rayuwa tare da kai da ‘yar uwata Aisha a aljanna. Ku kula min da Limat, Allah ya raya mana ita ta zama abin alfahari." Don bai san lokacin da hawaye ya ciko idanunsa ba. Baya son a gano halin da yake ciki yasa ya fita da sauri. Alhaji Aminu ya kasa dakatar da hawayen da yake masa zarya. Mahaifiyarta ta ce, "Hasina, maganganunki na kashe min jiki, don Allah ki daina." Hasina ta girgiza kai tana kallon mahaifiyarta, sai numfashinta ya fara yin sama. Ammi ta ƙarasowa ta yi ta zauna gefen Hasina, a hankali ta shiga faɗin "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." A hankali Ammi ta ci gaba da maimaitawa. Alhaji Aminu da mahaifiyar Hasina ganin abin da ke shirin faruwa ya sa suka rikice gaba ɗaya, hankalinsu ya tashi. Cikin sa'a Hasina ta furta kalmar da Ammi take ta faman maimaita mata. Hasina gaɓoɓi ya tsaya daga aiki cak, ruhi ya fita, gangar jiki ya rage. Ammi ta furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," sannan ta sa hannu ta shafa fuskarta ta rufe mata idanu. Wani ƙara mahaifiyar Hasina ta yi sai ta yanke jiki ta faɗi. Aisha kukanta ya tsananta, sai faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" take yi. Don ya shigo da sauri, ganin halin da ake ciki yasa ya tsaya cak yana kallon Hasina, tabbas babu rai a jikinta. Sai dai wannan karon ya kasa dakatar da hawayen da suka taru a idanunsa. "Ubangijin da ya halicce ki ya fi mu son ki." Likita ya shigo ya ƙara duba Hasina, tabbas rai ya yi halinsa. A motar asibiti aka ɗauki Hasina aka kawo ta gidan mijinta, don da mahaifiyarta Hasina suka yi mata wanka sannan suka suturta ta cikin suturarta na ƙarshe. Bayan an yi mata sallah aka wuce da ita kushewarta. Bayan sadaka uku Alhaji Aminu ya je police station ɗin da Fido take yasa aka fito da ita. Warin da ke fita daga jikinta yasa ya tsorata, tsoron Allah ya kama shi, yana mamakin wai mutum ne yake wari haka, ba wai mutuwa yayi ba. Fido surutai take yi barkatai, alamun dai ta zare. "Sai na kashe kowa, waye zai yi soyayya da ni ya bani kuɗi? Yunwa nake ji, ni ko kwanciya idan mutum zai yi da ni na yarda." Sai ta fashe da dariya. Holy Fido. Alhaji Aminu ba zai iya ci gaba da shaƙar warin da ke fita daga jikin Fido ba, ya kalli DPO, "Ni ina ganin zan wuce tunda Allah ya nuna mata iyakarta, ga wari kuma da alamu ta haukace, wannan kaɗai ya ishe ta ishara." DPO ya ce, "Wannan haka ne, Your Excellency." Alhaji Aminu ya yi wa DPO sallama ya wuce. Asibitin mahaukata aka wuce da Fido, amma killace ta aka yi a wani ɗaki mai duhu yadda warin da take yi ba zai cutar da sauran mahaukatan gidan ba. Don tsaye a can saman bene shi kaɗai ya yi shiru yana tuna Hasina, yana tuna soyayyar da ya shiga tsakaninsu, yana tuna yadda suke faɗa, yana tuna soyayyar da take nuna masa. Ya san tabbas Hasina tana mutuwar son shi. Aisha ce ta ƙaraso ta yi hugging ɗin shi ta baya. "Mijina, me kake tunani?" Don ya juyo ya fuskance ta.
Ya murmushi. Matata, ina tunanin Hasina ne. Aisha damuwa ya bayyana a fuskar ta. Allah sarki mijina, ka yi kewarta ko? Lumshe idanunsa yana murmushi. Haƙiƙa na yi missing ɗinta sosai. Fata na Allah ya ji kanta, Allah ya haɗa mu baki ɗaya aljanna. Aisha ta rungume shi cikin farin ciki. Amin mijina na kaina. Ya ƙara rungume ta sosai kamar za su haɗe da junansu. Aisha ta ce, ka san me nake tunowa? A'a, sai kin faɗa. Ina tuna ranar da aka faɗa min za a haɗa mu aure. Na yi kuka kamar raina zai fita. Ranar da za a kawo ni gidanka na yi kuka sosai. Ina ganin zan bar iyayena da 'yan uwana. Ina ƙara tuno nasihar mahaifina. Tabbas mahaifina ya yi gaskiya, rayuwar aure rayuwa ce ta farin ciki. Me zai raba ni da kai yanzu mijina idan ba mutuwa ba? Da mutuwar za ta nemi shawarata da ta ɗauke mu lokaci ɗaya. Aisha ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka don ya shiga shafa gadon bayanta. Masu sauraro, mu ci gaba ma kashi na gaba.